الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لما خلق الله آدم هبدني في صلبه إلى الأرض وجعلني في صلب نوح في السفينة وقذف في النار في صلب إبراهيم ثم لم يزل ينقلني في الأصلاب الكريمة إلى الأرحام الطاهرة حتى أخرجني بين أبوي لم يلتقيا على الصفاح قط. وإلى هذا أشار العباس ابن عبد المطلب رضي الله عنه. Ai da ma nan ne za mu tashi. Abin da ya sanya na tallabo da wancan, saboda wannan magana za a yi ta Abbasu ta samu gindin zama. Hadisin wancan wanda muka gama yanzu na dan Abbasu, wanda manzon Allah ke cewa lamma khalaqa Allahu Adama, tun lokacin da Allah ta'ala halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, ahbadani fi sulbihi ila al-ardi. Allah ta'ala ahbadani, ya sabko ni, fi sulbihi, ya sanya ni cikin tsatson Annabi Adamu, muka zo bisa doron ƙasa. Kuma waje alani fi sulbi Nuhin fi safina, kuma ya sanya ni cikin tsatson Annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa. Kuma waƙazafa bi fin nari fi sulbi Ibrahima, kuma ya jefa ni a cikin tsatson Annabi Ibrahim muna cikin wuta. Kuma summa lam yazal, sannan Allah bai gushe ba, yanqulni fil aslabil karima. Shahi 167 malam. Yanqulni fil aslabil karima, yana ciratar da ni a cikin tsatso wanda suke masu girma da daraja, ilal arhami tahira, ya zuwa ainihin mahaifa tsarkakakka, hatta akhrajani baina abawayya, har sai da Allah ya dole tsakanin babana Abdullahi da mahaifiyata Aminatu, lam yaltaqaya ala sifahin qaddu, ba su taɓa haɗuwa ba akan ɓanna tunda ake. Wannan hadisi da ɗan Abbasu, Allah ya ƙara mashi yadda, sai ci to ila haza ashara al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Wannan hadisi da muka ji, to idan ka ji abin da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib zai faɗi, zai fassara maka wannan hadisi. Abbas ibn Abdul Muttalib, kowa ya san Abbasu kanan baban manzon Allah ne, kuma yana ɗaya daga cikin ƴan uwan baban manzon Allah wanda suka musulunta, amma bayan an ɗan ja tazara daga baya kuma ya musulunta. Duk da Abbasu yana kanan baban manzon Allah, al'ada idan kai kana baban mutum ne ai za ka riƙa ganin ka shi ko? To amma Abbasu bai ga wannan kasancewa yana kanan baban manzon Allah ba. Abbasu shi ya tabbatar da cewa manzon Allah ya shi. Don an tambayi Abbasu, da kai da manzon Allah wane ne babba? Sai ce huwa akramu minni ko huwa afdalu minni walakin ni wulidtu qablahu. Manzo Allah shi ya hini daraja, sai dai ni aka fara haihuwa. A gani ko? Huwa afdalu minni walakin ni wulidtu qablahu. Ai ya hini amma ni aka fara haihuwa. A ga kanan baban shi ne amma tabbatar da manzo Allah ya shi. To Abbas dan Abdul Muttalib ɗin nan yayi ma manzon Allah wasu waƙoƙi. Kuma sadda yayi ma manzon Allah wannan waƙai, wai karkace ana Makka ko ana ko an zo, a'a, shekara ta 9 da hijira, sura shekara 1 manzo Allah ba duniya yayi wannan waƙai. A lokacin da manzo Allah ya dawo daga Tabuka, ai Tabuka da manzo Allah ya je Tabuka ya dawo, shekara 1 ƙara duniya. Da ya dawo yaƙin Tabuka ne, Abbasu ya ce ya Rasulullahi inni uridu an amda haka, wata ruwaye kuma inni uridu an amta da haka, ina son in yabe ka ya Rasulullahi. Manzo Allah ce kul ya am, idi ban za ka yi ya babana, la fabbadallahu faka, ko kuma lam ya fabidillahu faka, Allah kada ya kakkaɓe bakinka, ma'ana Allah ta'ala ya sanya duk abin da kake son ka faɗa ka faɗi akan yabonka. To Abbas ya miƙe fara wannan yabon ga manzon Allah, yake cin manzon Allah a gaban shi. Ko manzon Allah kira da aminci Allah aka gama yaban, bai ce abin da Abbas ya hidi ba haka ba ne ba. Kaga kenan wannan abin da Abbas ya hidi shine ainihin gaskiya. Yana faɗa na cewa min qabla hadibta fi zilali wa fi mustawda'in haisu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu algaraqu tunqalu min salibin ila rahimin idza mada alamun ba da tabaqu hatta hatawa baituka almuhaiminu min hindafa aliya atata hannuduku wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa ba'at bi nurika al-ufuqu fa nahnu fi zalika an-nuri fi zalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul rashad nahtariqu ya barda nara khalilin ya sababan li ismatin nari wa hiya tahtariqu. Wannan baitutukan Abbas ibn Abdul Muttalib shi ya faɗe su, Imam a Dabarani ya rawaice su. Dan kaka ce ka diba cikin Buhari, Muslim ba gani ba, da ba su kaɗai ba ne hadisan da suka inganta kawai a ce su kaɗai ne. A Imam Dabarani ya kawo wannan, yana cewa min qablaha, tun kamin ta. Haɗin nan na farko yana ɗaukar duniya, na biyu yana ɗaukar haihuwa, na uku yana ɗaukar manzanci. Duk wanda ka maida ma wannan lamirin naha zai inganta, amma na farkon shi ya inganci kuma. Min qablaha, tun kamun Allah ya duniya, tun kamun Allah ya duniya, ya Rasulullahi, ibta ka zamna cikin daɗi da tsarkaka, fi zilali, a cikin inuwoyin aljanna. Kenan nan duniya kamun a yi ta dama manzo Allah yana sami kuma yana cikin inuwa aljanna. Yace ya Rasulullahi, fi wa fi mustawda'in, kuma kana cikin tsatso, haisu yusaful waraqu, lokacin da ake ɗiba ganye ana liƙawa a kiyaye al'aura. Wannan kamar ishara ce mamu ga tun lokacin da Allah ta'ala ya ce ma Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya ci wannan itaciya ko yawwa. Kaga ai Allah ta'ala cewa ai duk abin suke sanye da shi na kayan aljanna, ai sai Allah ya raba su da shi. Fa badallahu ma sawatuhuma ko wa dafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna. Aga shine wannan, aga Alqur'ani ne ya gaskata wannan. Da ga Annabi Adamu da Hawwa'u suna ɗiba ganyen aljanna, itatuwa aljanna, suna lulluɓe jikinsu. Annabi Adamu bai son ya ga jikin Hawwa'u, Hawwa'u ba son ta ga jikin Annabi Adamu. To tun wannan lokacin, ya Rasulullahi, kana nan. Kuma gaban manzon Allah aka ce kana nan, da kai aka yi. Yayi musu. Amma shi Abbas bai ce muna nan ba. Bai ce yana nan ba shi Abbas, amma ta yi manzon Allah na nan. Ko manzon Allah na ji, bai ce komai ba. Sai ce da aka gama wancan rayuwa ta zaman aljanna, dama ai za a zauna aljanna, inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Allah ta'ala ya alƙawalin zan sanya halifa bisa doron ƙasa. Har ma mala'iku suka yi ta maganganu, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ce kai, na san abin da baku sani ba, shi yasa nake son a zamna ƙasa. Sai an zamna da kwai abin da nake son ku sani. Ba wani abu ne ba Allah ta'ala ke son ya nuna bisa zaman doron ƙasa a gane girman manzon Allah. Banda wannan ba wani abu. Banda wannan, ko da aka ce ai sallah, idan a gane wanda za su yi sallah ne, don manzon Allah ya sallah. Ba wani hadafi da wani makasudi na zama bisa doron ƙasa sai dan abi manzon Allah. To shi yasa Allah ta ce inni alamu ma la ta'lamun. To kaga kenan tunda Allah ta'ala yi alƙawalin cewa Zai ainihin sanya halitta ba su doron ƙasa. To Annabi Adamu ashe lalle haƙiƙa lalle ne sai ya ci wannan ganyen ice. Amma waƙar amanta ce Allah ce wala taqraba hadhihi shajara. Allah ce kar ka sake kama zo kusa. Annabi Adamu Allah bai ce kakkaci ganyen ice ba. Tilka hududillahi fala taqrabuha ne. Ba wala fala ta'taduha ba. Kar ka sake ka zo bakin masallacin nan. Kaga ba cika shigo masallaci ba. Ba magana shigowa masallaci. A kar ka sake ka zo bakin masallaci. Haka aka yi ma Annabi Adamu. Wala taqraba hadhihi, kar ku sake ku je ma kusa da ita. Balle ma ku ci. To aka je kusa da ita kuma aka cin. To Allah ta'ala ce to tunda kun ci qul habidu min hajami'a. To a sauka dama abin da ake so kenan. Kudura ta riga ta zartar da haka sai an yi. To lokacin da za a yi wannan sabkowai sun mahabattal bilada. Ya Rasulullahi, kai ka sabko musa duniya nan, bilada duniya kawai. Ka sabko duniya manzon Allah, amma lokacin da ka zo duniyan shi Annabi Adamu basharun ne, amma kai la basharun anta. Kai ba basharu ba ne ka zo duniya. Kuma wala murgatun, kai ba murgatu bace tsoka, kuma wala ala'u, kai ba gudan jini ba ne ba. Domin wannan shine matakai na mutum. Sai zama tun daga ruwan halitta, sun mai kuna alaƙatan, sun mai kuna murgatan, sun mai yunfaku fihi arruhu. Kaga tun daga yana ruwan halitta sai ya koma matsatsakun jini, sannan ya koma tsoka, sannan sai a aiko mala'ika, sai a yi mai komai da komai, a mai ainihin sabis da garan bawul gaba ɗaya, sannan ya zo duniya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka zo duniyan nan, lokacin da ka zo ba a ganin ka a ce ma basharu, amma kana nan. Kai ba mulgatun ba ne, amma kana nan. Kuma wala alaqun, kuma kai ba matsatsakun jini ba ne ba. To menene? Menene? Wa ma ya'rifu haqiqati ghairu rabbi. Ba wanda ya san wane ne manzon Allah yan banda Allah. Gashi ya zo duniya amma baka dura shi. Ya ce to bayan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam ya gama rayuwa, ai ya wanzar da zuri'a suka ci gaba da rayuwa. Daga Annabi Adamu ba a ƙara samun wani annabi wanda Allah ya aiko ya yi mutane gargaɗi ba. Tun daga Annabi Adamu har ya zo Annabi Nuhu dubbin Allah yake, sai zamanin Annabi Nuhu aka fara shirka. Dubbin Allah yake. Kowa ka gani bin Allah yake yi. Amma zamanin Annabi Nuhu sai aka fara shirka. Da Annabi Nuhu da aka fara shirka, Allah yana sanya goge wannan halittar mai shirka a wanzar da shi a ainihin al'umma masu bin Allah. Allah ta'ala ya aiko shi aka ƙaryata shi, shi kuma ya roki Allah ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah ta'ala ya ce to abin da za mu yi Nuhu, ba mu yin ainihin azaba kawai gama gari a ta zubo ruwan bala'i, amma bari a yi wata hikima wadda su za su ga kamar kai kana wani abu wanda ya saba ma hankalinsu. Allah ta'ala ce ma Annabi Nuhu a riƙe da jirgin ruwa. Sai Annabi Nuhu sai ya kama buga jirgin ruwa yana haɗawa yana haɗawa. Sai aka zo kuma ana mai izgilanci. Ya kai annabta ta gagara kuma an koma kahinta. Ta ji izgilanci. Annabi Nuhu ya ci gaba da yi. Kuma ba san abin da Allah ya yi ba. Sai da ya gama haɗa wannan jirgin ruwa kaf. Sannan Allah ya bashi iko, ya bashi dama ce to duk halittu wanda suka ba da gaskiya da Allah su zo su shiga wannan jirgin ruwan. Annabi Nuhu ya gayyato mutane ‘yan kaɗan domin Ƙur'ani cewa ma amana ma'ahu illa qalil. Mutum ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan su kaɗai suka bi Annabi Nuhu. Ya haɗo duka da wannan mutane suka yi imani da shi da sauran dabbobin da Allah ta'ala ya nufa aka hau wannan jirgin ruwa. To lokacin da Annabi Nuhu ya hau jirgin ruwa, aka haura ruwan tufana, da manzon Allah aka hau jirgin ruwa. Tare da shi. Shi yasa ya ce bal nudfatan, bal nudfatun. Ya Rasulullahi, kana ruwan halitta. Tarkabu safina, ka hau as-safina, abin da ke safini jam'i ne, jam'i ne na safinatu. Amma tarkabu safina an ya zo da siga ta jam'i saboda girman jirgin. Saboda girman jirgin kawai aka ce mai safina. Amma safina jam'i ne na as-safinatu. Ya Rasulullahi, da kai aka hau wannan jirgi. A lokacin da aka hau wannan jirgin, wa qad aljama nasran wa ahlahu al-garaqu. Al-garaqu nutsar ruwa. Wa qad aljama nasran ta sanya lizamin halaka ga gunkin Nasru wa ahlahu da ahalin shi.
La tazurunna alihatakum wala tazurunna wuddan wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. To Nasr ɗin nan, wasu malaman tarihi sun ce ɗiyan Annabi Adamu ne, mutanen kirki waɗannan suka bi Allah yadda Allah ta'ala yake son a bi shi, suka zama mutanen kirki salihai. To lokacin da suka rasu, sai shedan ya zo, sai su ya gada masa kai ku gumakan, ku sura waɗannan mutanen don ku riƙa tuna su. Sai aka fara surai, ana kallon su, sai a tuna bautar Allah. Daga nan sai aka zarce, sai aka fara bautar su. To Allah ta'ala ya halakar da su. To da Allah ya halakar da annabi, Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, aka ci gaba da rayuwa ba su doron ƙasa, aka ci gaba da rayuwa ba su doron ƙasa. To Allah bai ƙara aiko wani annabi mashahuri babba a cikin annabawa ba tun daga Annabi Nuhu sai Annabi Ibrahim. To sai aka zo ran Annabi Ibrahim, tunqalu min salibin ila rahimin. Ya Rasulullahi, ana ɗauko ka daga wannan tsatsa, shine salif, ya kharuju min baini sulbi wat tara'if, ila rahimin, akai ka ainihin cikin wata mahaifa. Daga wannan tsatsan sai akai ka wannan mahaifai. Iza mara alamun, idan jama'a alam suka shuɗe, wannan al'ummai suka shuɗe, ba da ɗabaƙu, sai wasu al'umma kuma su, shine ɗabaƙu. Yace kai, hatta hatawa baitukal muhaiminu, hatta sai da ai baituka nan, ma'anar baituka ɗaukakarka, ba gidanka ba, ɗaukakarka shine ma'anar baituka. Hatta tawa baitukal muhaiminu, sai da ɗaukakarka almuhaiminu mai shaida maka cewa kai maɗaukaki ne, a fassara wasu malama. Wasu malama ce a hatta tawa, har sai da ainihin baituka gidanka ya tattaro almuhaiminu. Nan almuhaiminu da kwai ya'un nida'i, ya muhaiminu, ya manzan Allah mai suna muhaiminu. Na ga arama na ɗaga hannu. Na? Afuwa, ni na faɗin hatta sun matawa ne, sun mane afuwa a haƙuri. Bakin ne kawai hidi hatta, eh? Hatta ko? To ko nusabi ce? Hatta nan kuma sun matawa. To ni gaskiya sai na haddace shi hatta na haddace. Amma ban sai da ma na ga summa nan ba. Eh? Nan ma summa ne? Hatta hatawa baitukal muhaiminu. Hatta lil gayati. To kowane ya ban nashi. Kowane ya ban nashi. Kowane ya inganta. In aka ce hatta lil gaya, in aka ce summa litarahi, kowane ainihin adai har faɗufin ne, kuma kowane ya bayar da ma'ana. In mun ɗauki hatta lil gayati, summa kuma litarahi. To kowane summa hatawa baitukal muhaiminu, ko hatta hatawa baitukal muhaiminu, har sai da matso darajar ka almuhaiminu mai shaida ma kai maɗaukaki ne, ko kuma a hatta hatawa baituka, har sai da darajar ka ta tattaro ya muhaiminu. Me ta tattaro? Ta tattaro darajoji min Hindafa, tun daga Hindafu. Hindafu tana ɗaya daga cikin mata kakannin manzon Allah, matar Iliyasu. Iliyasu kuma ba annabin Allah ba, Iliyasu kakan manzon Allah, Iliyasu ibn Mudar. To ana buga misalin ɗaukaka da ita, ita wannan mata maɗaukakiya ce, sai aka danganta manzon Allah da ita. Kuma Aliya a maɗaukakiya, dama ita maɗaukakiya ce cikin mata, ta hata hannu duku wanda ta mantakoki ke ƙarƙashinta. Annuduku, abinda ake ce mata mantaka, yana da ma'ana biyu. Ma'anan farko, abinda mata ke kan ɗaura nan gurin, in sun ɗaura shi sai su sako wannan, sai ya zo nan wurin gwiwa, wannan kuma sai sake shi riƙa jan ƙasa, ana ce mashi tamantaka. An gane wannan ko? Ma'anar shi ta biyu kuma, duci bisa duci bisa duci, ana ce mashi annuduku. Shi kuma in an ce ma duci nuduku, wanda in girgije ya taso, duk irin tashin girgije, sai dai girgije ya riƙa tafiya ƙarƙashin shi, amma bai hawan sama. A jirgin sama ba yana wuce girgije ba? Yana wuce girgije. In ana ruwa kawai, in ya ga dama su sai ya wuce ruwan, sai ya taimaka ruwa nan, shi can ba a ruwa. Ruwan sama, jirgin sama in ya tashi.
To shi wannan annuduku wasu duwatsu ne manya-manya, wannan bisa wannan, wannan bisa wannan. In girgije ya taho, bai ma kaiwa inda suke, yi kasan su. Shin wannan dutse ba maɗaukaki ba ne ba? To kinaya ce ga cewa duk wata maɗaukakiya, duk wani maɗaukaki yana ƙalƙashin hindafa. To manzon Allah, kai kuma cikin tsatsonta kake. Wannan shine. Wa anta lamma wulitta ya Rasulullahi, lokacin da aka haihe ka, asharaqatil ardu, duniya duka ta yi haske, duniya duka ta yi haske. Wa ba'ad bi nurikal ufuqu, kuma sassanin duniya sun haskaka da hasken ka ya Rasulullahi. To sannan Abbasu ya iya yin wani abu wanda ya shahe shi, sai ce to mu ma fa nahanu, mu ma fa nahanu fi zalika diya'i, mu ma muna cikin wannan hasken naka ya Rasulullahi. Abdiya hasken rana, sai an ce maka ainihin dau'u shamsi, amma ba a ce dau'ul qamari, ko ba a ce nuri shamsi. An gane wannan ko? Shi diya haske wanda ke gama ko ina da ko ina, shi ko annur haske wanda bai gama ko ina da ko ina. To shi sannan ya kawo kowane, ya ce ya Rasulullahi, fa nahnu fi zalika diya'i, mu a cikin wannan hasken naka, wafin nuri, da dai wannan hasken naka ya Rasulullahi da ka haskaka duniya, na hatar kusular sala suburar rashadi, muke ketawa a cikin tafarkoki na shari'a. Ma'ana mu shiga nan, mu shiga nan, hanyoyi na shari'a, dalilin hasken ka muke maka shiru. Sannan sai ce ya bar da naral khalili, ya sanyin wutan Annabi Ibrahim. Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To ya Rasulullahi, kai ne bardu, kai ne sanyin na wuta Annabi, kai ne sanyin. Wannan sanyin da aka ji, wuta ba ta yi ma Annabi Ibrahim komai ba. Manzon Allah ne. Manzon Allah ake gaya ma wannan dan kasancewa gaban shi ake yin wannan. Sanyin wuta Annabi Ibrahim kakanka kai ne. Kai ne manzon Allah. Ya sababan li ismatin nari. Ya wanda shine dalili ga kiyayewar wuta. Wa hiya tahtaruku, kowa ya san wuta kuna take yi. Kowa ya san wuta kuna take yi. Amma manzon Allah shine dalilin da yasa wuta bata ƙone ba. Kaga in ana magana sai aga darajar Annabi Ibrahimu, an jefa shi cikin wuta, wuta bata kama Annabi Ibrahim ba. Amma in an hanga can sai a hango, to ga sirrin shine manzon Allah. An gane wannan ko? Eh, ga sirrin shine manzon Allah. Eh, ga ka haska kai komai kai kyau, to amma wa ya kyautata ka? Wani kai muna hangen ka, kuma kana hangen shi. To hangen hange ake yi. Mu muna ganin darajar ganin Ibrahim ya kure kaf. Shi kuma Annabi Ibrahim ya san dalili shi kuma. To wannan shine dalili, shine manzon Allah. Warawa anhu sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Abu Hurairata wa Jabir ibn Abdullah. Wannan hadisi duka gaba ɗaya, da Abu Dharr al-Ghifari da Abdullahi ibn Umara da Abdullahi dan Abbasin wa Abu Hurairata da Jabir ibn Abdullahi sun rawaito annahu qal, manzon Allah ya ce uditu khamsa, an bani abu guda biyar, wa fi ba'dha sittan, an ban abu guda shidda, lam yu'dahunna nabiyyun qabli, duk annabawan da suka zo gabani na ba a ba kowa wannan ɗaya ba, ni duka aka bani. Wannan bai san daraja ba. Manzala ce nusurtu bi ru'ubi masirata shahr, an taimake ni da razani gwalgwadon tahiyar wata ɗaya. Tsoro yana cikin rundunar manzon Allah. Bayan manzon Allah yana da sojoji da kwamandoji, to kuma da ko wata rundunar tsoro, ita ma rundunar manzon Allah ce. Ga sojoji kuma ga rundunar tsoro. Yanzu ka gaya mani, ko ɗarɗarɗarɗar kake daga nan zuwa ƙogo ka je Jibiya, da ka ji kaya kaya ya kake ji? Da ka ji sar ko fa fa ya za ka yi? Sai ka ji kamar ka zara ranka ka faɗi.
Kaga saboda kana cikin wani tsoro, ko wani abu ya dan taba ka sai ka zan kada da gudu. To shi haka Allah ta'ala ya taimaki manzon Allah, sai ya bashi wata irin runduna ta tsoro. Kamin ya je yaƙi wurin ku, wanda zai yaƙa Allah ya aika rundunar tsoro da ta shiga cikin zukatansu. Kowa cikin ɗaɗarniya yake. Da haka ɗan abu kaɗan sai sanya mutum ya ruga da gudu. To haka manzon Allah, to banda manzon Allah babu wanda Allah ya ba wannan. Kuma tahiyya masirta shaharin, kaka ce tahiyya kwana 3. Daga nan zuwa Kano kwana nawa za ka yi? Ai in ka taka hanya baka kwana 3 sai ka je Kano. Tahiyya zaka kwana 3 zaka sai ka je Kano. Ah, to ai mun nan da ko yaron mu daga nan zuwa Caranci ba dan da nan yanke sai muka iske Caranci. Da ka saki kafa nan kwana 3 ka je Kano. Ah, to ai daga nan yau in ka tafi kafa kana iya to Kankiya. Daga Kankiya kana iya wuce can Tsanyawa ka wuce gaban can wurin 'yar zabuwa. Daga 'yar zabuwa kana iya ƙarasawa magana ta ƙare. To shi manzo Allah tahiyar wata guda, kuma tahiya irin tasu ba irin tamu ba. Duk kawuran da ke nan an sa masa tsoro. To in baccin haka, abin da zai baka mamaki, manzon Allah na Madina, duk duniya kafirai ne, duk duniya gabas ɗin shi, yamman shi, kudu, arewa, duk su kaɗai ne na hedikwatan musulunci. Hatta Makka duk kafirai ne. To me zai hana a yau umumuwa da Farisa da Rumu da Makka da kowa a zo ma a iske shi a murkushe shi? Wa hana su zuwa? Tsoro. Kowa zai yake in ya zo bai koma. Dama ta'ala Allah ta'ala ba haka yi ma mutanen Ahzabu ba, wa arsalu junudan lam tarawha. Haka Allah ta'ala ya aika musu ta irin rindina, amma ba wanda ya ganta. Rundunar tsoro ce, kowa ya kama jin tsoro. Dan nan aka yi manzo Allah taron dangi wurin mutum 12,000, 12,000. Amma sahabbai da manzon Allah gaba ɗaya ba su ci 4,000 ba. Amma manzon Allah ko komi bai ba, Allah ya aiko rundunar tsoro aka watsa su. To Allah ta'ala manzon Allah kaɗai ya wannan cikin annabawa. Sannan aka ce wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura. An sanya man ƙasa ta zama masallaci kuma ta zama tsarkakakka gare ni. Duk annabin da Allah ya aiko ba wanda ya taɓa yin sallah inda ba masallaci ba. Kowa sai ya je masallaci shi. Amma shi manzo Allah duk inda kai sallah masallaci ne. Duk inda ka je ba su doron ƙasa masallaci ne. Kuma banda wannan haka, in ma baka samu ruwa ba, ita ma kanta ƙasar tsarki ce wurinka. At-turabu duhuru ahadukum idza lam yajid ma. Haka manzo Allah ya faɗa. Yaji kuma sirrin fa. Abin da yasa ƙasa ta zama tsarkakakka, dalilin fa manzon Allah ya taka ta ne. Dan da manzon Allah ya taka ta ne da ƙawar shi. To da ya taka ƙasar Makka, sai wannan ƙasar ta shafi kowace ƙasar duniya, ko ina zama tsarki. Dan ya taka nan ne kawai, da ya taka nan, duk duniya ko ina zama mai tsarki. Amma sauran annaba ba su yawo su doron ƙasa? An sanya musu ƙasa su zama tsarkaka? Sai shi kaɗai. Saboda ka gane cewa sirrin yana wurin manzon Allah. Duk nan aka ara. Kowa aro ya, amma mai kayan shine manzon Allah. Fa ayyuma rajulin min ummati, duk kowane ne daga al'umma ta adraka salatu, sallah ta same shi, to falyusalli, ya salla duk inda yake. To saboda ma gatancin mu, in baka da ruwa kai me? Kai sallah ko? To in ba ruwan ba taimama fa. Mu kaɗai muke da wannan hukunci. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atu aqwalin yuhakina madhhaba yusalli wa yaqri aksu ma qala malukum wa ashabu yaqri wa asbagu yaqri wal ada'u li ashhaba. Wanda babu ruwan babu kasai, to maliku ta yi ba ka salle ba ka ramawa. Saboda mi? Ai la yukallifu Allahu nafsan. Maliku ta yi ba a salle kuma ba a ramawa. Da Allah da ya dora ma lalura kai salle, kuma shi ya dora ma lalura ka je ina ba ruwa ba ƙasa. Ba za mu sai a ta mamaki ina ke ba ruwa ba ƙasa. Allah ya kiyaye. Sai aka biyo ka ɗan kidnapping da ƙyal ka hawa ta kanya.
Sai ya sauke zango nan gurin, ya ce to bari mu tsaya nan gurin. Bai san inda kai bai, ashe kana nan bisa kanya. Kuma lokacin azahar yayi man zakiyo. Shin saukowa za ka yi? Ai shiru za ka yi kamar ƙadangare ya gama ke. Kai shiru ka ɗauke lumfashinka. Kai tsukui. To wannan halin ga lokacin azahar yayi, Maluku ta kakka sake kai sallai kuma ba kuma ta faɗi gare ka inda lokacin ta yi. A ɗan Kasim ya ce ayi salli. Kai sallai nan nan makale. Kuma in ka sabko karama ta.
Kamar na cikin salwa inda wurin.
Kamar na cikin sel wanda aka watsa a cikin sel duk kashi wurin. Haka ake yi mutane ko saboda wulaƙanta dan bani Adama. Sai bayan gida wurin. To shi ma duk wannan hukunci ɗaya ne. Ibn Qasim ya ce a yayi salle. Yayi salle makalkale da kanya. Ko in ya sauko ya rama ta. Sai Malam Asbagu ya ce a'a. Domin ma baina al-abdu wal kufri illa tarku salati. Sai ce yasa ce ayi salle haka nan. Saboda ai Allah ta'ala san halin da kake ciki, kawai kai. Sai malam ainihin Asbagu sai ce a'a, kai haƙuri dai, sai ka samu kanka ka sabko, sai ka yi ƙara'in sallah. Sai malam Ashabi ce a'a, ka yi ta haka kuma ba karama. To wannan shine maganganun da malamai Malikawa suka yi, amma sai aka samu Imamul Qabisi sai ya ƙara da zance na biyar. Yace walil Qabisi zarrabi yumi la'arlihi biwajhin wa aidin littamin mazhaba. Yace malam Qabisi ya ce to in daure ka aka yi haka kuma ga lokacin sallah yayi, sai kai ima'i kawai, kai ima'i da kanka, kai dan motsa hannuwanka, da kai haka kai ma huskar ka taimama, in kai haka kai ma hannunka taimama, ka ci gaba da sallah. Eh, sai an yi sallah dai. To shine wannan. Sannan manzo Allah ke cewa wai lalle ganaimu, ita ganima an halitta mani da ni da al'ummata, walam tahilla li nabiyyin qabli, ba ta taba halitta ba ga wani annabi gabani na. Mun siya karantawa da annaba sun dawo daga yaƙi sai dai wuta ta ƙona ganima. Wai in ta ƙone ma Allah ya amsa, in ba ta ƙone ba da kai matsala. Mu ko mu ci mu raba. Wa bu'istu ila nasi kafatan, an aiko ni ga mutane gaba ɗaya, duk duniya. Manzo Allah manzon kowa ne, amma saban annabawa. Kaga ga Annabi Shu'aibu can yana annabta, amma bai san abin da waina da Fir'auna ke aikata ba Misra. Bai sani ba, ba ruwan shi da Fir'auna, yana nan Madaina. Wancan annabin, Annabi Salihu, ba ruwan shi da Adawa sai Samudawa. Annabi ainihin Hudu ba ruwan shi da Samuda sai Adawa. Annabi Ibrahim mutanen shi kadai. Kowane annabi ba ruwan shi. Kisa Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin da aka hito daga cikin wannan kogin, aka to bisa hanya, Allah ya tsira da Fir'auna ya halakar da shi. Suka ga wasu suna bautar gumaka, suka ce ya Musa da Allah ij'al lana ilahan kama lahum alaha. Musa, mu ma a sanya mu dan butun mutumi mu riƙa bauta mu, ga sunan na bauta dan butun mutumi. Annabi Musa na kallon su saboda shi ba annabin su ba ne ba, ma ba ruwan shi da su, Allah bai tambaye shi, ba ruwan shi aka aiko su ba. Kawai abin da Annabi Musa ce inna haula qaum mutabarrun ma hum fi wa ba'du ma kanu ya'malu. Wannan mutanen ai abin da suke cikin shi na halaka ne, amma Musa bai ce ku bari ba. Saboda ni ba annabin su ba ne ba. Wa ba'du ma kanu ya'malu, abin suke aikata na barna ne. Annabi Musa amma bai ce ku bari ba. Amma shi manzon Allah duk inda ya ga abin da Allah bai so sai ya maganta. Ga kowa kai ma ya ma ishe ka misali, babu annabin da Allah taɓa haɗa ma mutum da aljani ya zama annabin su gaba ɗaya sai manzon Allah. Ya bi da mutum, ya bi da aljani. Kai aljani ka zo ka bi Allah, kai mutum ka zo ka bi Allah, sai manzon Allah. Amma da sauran annabawa sai dai su yi mu'amala da jinnu, mu'amala kyakkyawa. Amma in dai ana sallah sai dai aljani ya koma gefe guda. A gama sallah kuma a ci gaba zaram zaram da shi. Dan Allah ya mai rabo. Amma manzon Allah shi da aljannun da mutanen duk bin manzon Allah suke. Yanzu da aka yi hajjatul wada'i, kana tsammanin mutane kaɗai suka yi hajjatul wada'i? Da aljannu.
Yadda kake takama kai alhaji wani ne, to ai ma aljani da kai alhaji wani. Bare ko yadda kake takama kana zakka, aljani na zakka. Yadda kake takama kana azumi, aljani na azumi. Kai yadda muke takama muna tinƙaho kuma hau abubuwan hawa, haka su ma in zaka je biranen aljannu haka suke. Irin rayuwar mu ɗaya, illa iyaka ba mu ganin su, suke ganin mu. Da ka ji wani an yanke ka da mari ta baya baya, sai ka ruga da gudu, saboda shi yana ganin ka. Da Allah ya mam aljani mantuwa, da ɗan adam ya sha wahala duniya. Mantuwa Allah ya sa mai ta ƙarshe. Daga nan bakin masallaci zuwa can wacan kwane, aljani na iya riƙe wata ƙato guduma ta ƙarshe, ce ga nan ya taho, ba ya gama sallah ba, kan shi zan buga. Sai ya lage haka, wallahi kana zuwa wurin shi haka yake, ka sha kwana ka je can, ya ci kai naman ci amma ya wuce. Baccin da Allah ya sa masa mantuwa, da mun sha wahala. Amma da ba su da mantuwa, yayi na sai su iska ana harka duk su watsa jama'a. To amma Allah ta'ala ya haɗa ma manzon Allah da mutanen da aljanu gaba ɗaya, duk na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ce na'am wa bisu ila nasi kafatan wa wuditu shafa'ata, aka bani ceto. Manzon Allah gida da minci Allah ce an ba shi ceto. In Allah da za mu zo nan inda aka ba manzon Allah ceto, za mu ji abin da malam ya faɗa na a cikin sharhi. Mu ji ceto, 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 ceto wurin guri 10 wanda aka ba shi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ruwatin badlu hadhihi kalma, maimakon wannan kalmar din, wa qila li sal tu'da, maimakon ulitu shafa'a sai aka ce mani ya rasulullahi sal, roki abin da kake so, tu'da hu, an baka ma, ba wai za a baka ba, an baka. So roki duk abin da kake so, mun baka, inji Allah. Wa fi ruwatin ukhra, wata ruwaya ma, wa urida alayya ummati, manzo Allah ce an kawo al'umma ta gaba ɗaya gare ni. Falam yakhfa alayya at-tabi'u min al-matbu', wallahi bai boyi gare ni ba at-tabi'u, mai bi da wanda ake bi, ko in ce maka attabi'u talaka da sarki, ko a ce attabi'u maɗaukaki da ƙasƙantacce. Duk wani maɗaukaki na al'umma manzo Allah sai da manzo Allah san wani. Kuma wai ka sani sanin na ƙwab da ƙwab, ba wai sanin sanin a'a, ba dan sani ba. Ya san ka, ya san baban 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 kakanka, kuma ya san ɗiyan ɗiyan ɗiyanka ila yawmil qiyamah. Duk wani mutumin kirki wallahi manzon Allah ya san shi, ya san baban shi. Kuma duk wani shaki manzon Allah ya san shi, ya san baban shi. Da haka in mutum zai yi da hujja, duk magana zaka ga manzon Allah ka haƙi gaba gaɗi, wallahi ya san ka, ya san baban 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 babanka, ya san ka kaf. Kake baka san shi ba, shi ya san ka. Kuma an gaya mai duk abin zaka yi mai. In yaban shi zaka yi, kai Alfazazi ne, an gaya manzo Allah Alfazazi zai yabe ka. Za a ga mai Shehu Ibrahim ya yabe ka, an gaya mai mai Alburda ya ce kaza, an gaya mai mai Wuturiya ya ce kaza, an ce mai Ɗanɗarani ya ce kaza, an gaya mashi malam wani ya rubuta littafi kanka, an gaya mashi Imamul Qari ya rubuta littafi kanka, ya san su Imamul, ya san su. Haka in magana za ka yi manzo Allah ta jafa'i, Allah ya san yadda shi kai kowane ne, kuma ya san abin da ka gaya mashi. Manzo Allah haka aka ɗaga mai duniya gaba ɗaya bisa tayin hannun shi, min awwaliha ila akhiriha, ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamati, bisa tayin hannun manzon Allah yake, bisa tayin hannun manzon Allah yake. Ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamati. Ba Allah ta'ala ce wa allama Adam al-asma'a ba kullaha? Jajibi ba wa allama Adam al-asma'a, sai kuma ya ce mi me ma'ana kullaha a wurin malaman lirabi? Ka ce man takidi, ya cinye abincin duka. To wanda aka ce ya ci abincin duka, kana tsammanin ko loma za ka samu? To Allah ce wa allama Adama al-asma'a kuma kullaha. To me ke Allah bai gaya wa Annabi Adamu ba? To amma Qur'ani ya ce duka. Amma in ka zo wurin manzon Allah, Annabi Adamu da aka sanar da shi asma'u, wani ilimi ne aka ɗebo aka ‘yan mashi na manzon Allah. Gaba ɗaya shi ne mai ɗungun manzon Allah. Ya sa shi ce Huwal kullu minhu kullu batnan wa zahiran, fa bahru suwahu ma lana fihi mashrab. Wa fi riwayatin bu'istu ila al-ahmar wal aswad. Wata ruwa manzo ce kai Allah ya aike ni ga ahmar da aswad, baƙaƙe da farare, jajayen mutane da baƙaƙe. To malamai suka ce me al-ahmar al-aswad? Ga yana kila asudu al-arab, larabawa, li'anna al-ghaliba ala alwanihim al-udma, domin gal mafi yawa ga launin larabawa wankan darza ne su larabawa, al-udmatu wankan darza ne, fahum min as-sudi. To haka kenan wankan darza ai daga cikin babbakun mutane yake. Wal humru, abin da ke humru jajaye, al-ajam gobayi. To wannan fasara farko kenan, wannan kuma ita ce asahu. Wakila aka ce albidu wasudu min al-umam, a'a mutane gaba ɗaya, ai za ga wani hori ne wani baki ne. To gaba ɗaya ko cikin Laraba kake in kai hori ne, ko cikin Laraba kake in kai baki ne, ko ba balarabe ba ne in kai hori ne, ko ba balarabe ba ne in kai baki ne, manzon Allah Allah ya kwashe wurinka. Wakila aka ce al-humru al-insu mutane, wasudu al-jinn aljanna. Wa fil hadith al-akhar, a cikin wani hadisi kuma an Abi Huraira, dama ya ce maka an hadisin da ya ce na ga maka na Abu Zar, na Ibn Umar, na Ibn Abbas, na Abu Huraira, na Jabir ibn Abdullah. To ji ya kawo wannan hadisan na wannan sahabban guda shidda, kuma zai kawo maka sabanin fahimtar ruwayoyi nasu. To sai ya ce maka nan gurin ainihin a ruwayan Abu Huraira, Allah ya kara mashi yadda, manzala ce nusirtu bi ru'ubi, kaga mun karanta shi, Allah ya taimake ni da razana kahurai razani, kuma wa utitu jawami alkalim, Allah ya bani matattarin kalmomi. Jawami'ul kalim magana ɗaya manzon Allah zai yi, amma maganar nan ai ta tafsirin ta, ai ta hiddo ma'anonin cikin ta. In banda manzon Allah babu wanda zai magana ai ta mata fassarori da yawa in banda manzon Allah, shi kadai ne. Amma da yayi magana to kowa da irin yadda ya fahimce ta. Yasa Allah ta'ala ya yi ma al'umman manzon Allah albarka. Yanzu nan da kai an ce mazahibu Maliku, duk abin za ka yi Maliku ya intima'i da hadisin manzon Allah. Abu Hanifa nan ya ɗebo, Shafi'i nan ya ɗebo, Ahmad bin Hanbal nan ya ɗebo, Ibn Rahawaihi nan ya ɗebo, Sufyan Sauri nan ya ɗebo, Sufyan ibn Uyayna nan ya ɗebo, Dawudu Zahiri nan ya ɗebo. Kowa kuma da hanyar da ya bi, kuma tana yiwa hadisi ɗaya ne za a yi ma wata fahimta wadda ba wadda kowa ya fahimci abin da ya fahimta a ciki. In banda manzo Allah ba mai irin wannan. Sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya ba jawami'ul kalim, matattarin kalmomi. Wa bainama ana na'imun isji'a bi mafatih khaza'in al-ard. Ina bacci aka zo man da makullan arzikin duniya gaba ɗaya. Ka san ko baccin annabawa mahulkin su gaskiya ne. Shi annabi idan yana bacci kamar yana farke ne, ba bambanci, saboda mala'ika shi ke zuwa ya kawo saƙo, shedan bai zuwa wurin annabawa. Sai sa in manzo Allah na bacci zai yi maholki, kuma abin da manzo Allah ya gani maholki gaskiya ne, saboda shi ma'asumi ne daga barin sharrin shedan. Amma mu in yi maholki ne, maholki na waye gari an ce ka bani gidanka, ka bani kau, ha ka bani yawwa. Amma to ga ana annabi ce maholki, inni arafil manami anni azbahuka. Kai Allah ya ce mai in yanke ka. Nan take ce ya abati fa almatumar, ya babana na san ba ku ƙarya annaba, abinda aka ce kai kai yanka ni, satajidni insha Allah min as-sabirin. Haka mulkin annabawa ne wannan. To manzo Allah ce shi ma yana mulki, sai ga an zo mai da makullan arzikin duniya gaba ɗaya, aka aje gaban manzon Allah. Wuri fi yadayya, aka kawo ga hannuna, aka ce ga su manzon Allah. Amma ka san wani abun mamaki, bai amsa ba. Sai a koma, ai a duniya daru man la dara lahu, duniya gidan wanda bai da gida ne. Wa malu man la mala lahu, dukiya wanda bai da dukiya ne. Yaushe da ke da dukiya Allah? Da kai dukiya kamar Allah? Jojo dukiya bayan wa take? Ai wallahu ganiyu wa antum mumi. Irin taka tsantsanka sai shadda ka taribe.
Duk irin ka zaka taka tsantsanka, sai gidanka ya koke, kai sai huska ka ta koje, kai ta gyaran jikin kai sai an ce kai wani yau dai an tsufa, an gama dai, kai jikin naka ya tsufa, ya mutu, ya gama. To jikin ka ma tsoban lituwa. To shi ko Allah na da abu dindin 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 ma yamdakum yanfadu. To shi ne ke da Allah sai ce a maida wannan makullan, a maida su aje, ba ta su yake ba. A duniya daru man la dara la a wa malu man la mala la wala ha yajma'u man la aqala lahu. Sai Jibril ya ce sabbataka Allahu biha ya Muhammad, wai sabbataka Allahu bil qawli thabit ya Muhammad. Jibrilu sai da ya jinjina wa manzon Allah. A kawo tayin duniya ka ce a maida, sai ba manzon Allah ba ke wannan. Mu ba a ma taya ba, nema kake, nema ake, ba a taya ba. Eh, jalabi kullun na jalabi, a bana na jalabi, an za a jawo ya Wahabu, ya Wahabu ko ta bugawa. To manzo Allah gidan can Allah shi ka ji ɗabi'an manzon Allah. Wa fi riwayatin anhu wa khutima biyan nabi'un, da ni aka cika annabawa, daga ni ba wani annabi, ba wani annabi da zai zo. Haka annabta ta yanke. Ko Annabi Isa alaihi salatu wassalam da zai dawo a cikin al'umman manzon Allah, ba zai dawo da riga annabta ba, zai dawo da rigar wilaya. Wa in ja'a ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi takil fi'ala fi'alu yusalli bihi al-mahdi ya fawza ummati ya ummuhu mudaha wa Isa wa alu. In kana tare da sufaye ka huta, baka shiga rikici wallahi. Duk abin da ya zo masa tayin hannu kake kallon shi. Kaga wannan hadisin Muslim ne. Annabi Isa zai dawo, hadisin Muslim ne, amma sai ga shehu ya zuba mashi cikin diwani. Wa in ja'a ruhullahi Isa, in annabin Allah ruhullahi Isa ya dawo, fa innahu min ummatihi. Yau zai kace Isa ummatu Muhammad, kuma ta hakil fi'ala fi'aluhu, aikin Annabi Musa zai kwaikwayi aikin da manzo Allah yi. Sallan nan da muke da asuba da Annabi Isa zamu yi, ta la'asar da shi zamu yi, magariba da shi zamu yi, isha'i da shi zamu yi, azumi da shi zamu yi, duk abin da ka san ana yi da shi za a yi ta yi. Mu al'umman manzo Allah ya kai mu. Kuma idan Annabi Isa ya sauko, babban abin zai baka mamaki cewa Annabi Isa zai dawo da matsayin shi na wilaya, da ya sauko bisa doron duniya, har inda zai sauka da wurin da zai sauka duk malamai sun yi. A garin Dimashka nan daidai babu luddin rubuce yake wannan, wai duk ba wai wani abu ne ba wanda kai ta mamaki kana girgiza kai. Rubuce yake, in kai karatu za ka gan shi. Da ya sauko kuma zai sauko daidai lokacin sallah azhar. Yana zuwa Annabi Imam al-Mahdi ya san Annabi Musa zai dawo, kuma yana zuwa sai ya Isa, ga Isa ya zo, sai ya ja baya ya ce to Imam sallah a ci gaba da fama. Sai ce a'a, ku al'umman manzon Allah a immatukum minkum, limaman ku cikin ku suke, kai Mahdi kai zaka yi mamu sallah. Annabi Isa ya ja sahu, Imam Mahdi ya sallah. Shi yasa shi ce yusalli bihil Mahdi, Imam al-Mahdi zai mai limanci. Shi sai ce ya fauza ummata, ya mamaki rabota al'umma, ya ummuhum Isa wa daha wa alu. Manzan Allah Annabi Isa ya jagorance mu wurin yaƙi. Manzan Allah shugabanmu, Imamu Mahdi shugabanmu. Shugabanni kamar haka babu al'umma suka tara su. To manzan Allah kila da amincin Allah yake cewa a bi wa kutima bin nabi'un. Wa an Uqbata ibn Amir annahu qala qala sallallahu alaihi wasallam inni farqun lakum wa ana shahidun alaikum wa inni wallahi la anzur ila hawd al'an wa qad u'titu al-mafatih khaza'in al-ardi wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di walakin akhafu alaikum an tanafasu fiha. Daidai an ce lokaci yayi ko? Ha? To alhamdulillah, eh? Lokaci bai ba malam. Eh? Ba da abin da muke wannan awa ɗaya muke, kowane ainihin sauyi aka samu dai awa ɗaya, karatun awa ɗaya muke shi kenan. Eh, kowane sauyi aka samu, ko sauyin sanyi ko na zafi, awa ɗaya dai kawai za mu yi karatu shi kenan kawai. Wa an Uqbata ibn Amir annahu qala, ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke gaya musu Uqbata ibn Amir, inni fardun lakum. Manzon Allah ce to ku haƙuri, zan yi gaba. Shine faradu, zan yi gaba gare ku, zan shiga gaba, ma'ana zan tafi.
Wurin rahama. Wa ana shahidun alaikum, kuma in naje wurin Allah ne zan ba da shaida kan ni, zan ce ma Allah ku mutanen kirki ne. Kaga wanda ya samu fardu kamar manzon Allah wake da shi? Wanda ya samu shahidu kamar manzon Allah wake da shi? Litakunu shuhada ala nas wa yakunu rasul alaikum shahida. Wa inni wallahi, manzon Allah ce na rantse da Allah, kuma kaji in manzon Allah ya rantsuwa al'amarin wanda girma ne. Nace na rantse muku da Allah, la anzuru ila hawlil ana, Allah yana ganin tafkin alkausara yanzu, tafki na alkausara yana kallon shi. Nan an wuce duniya, an gangara an tai lahira. Can dai tafkin alkausara duk duniya, amma ƙarƙai na zaka nuna tafkin alkausara. To ko lahiran ma kai idan kai ga tafkin alkausara ai sai mai rabu. Wanda ya je lahira da baya baya ba magana ya ga tafkin alkausara, bai wasu inda yake ba. Wanda ya je rikici. To maza ce wallahi ina kallon shi yanzu. Wa inni qad uditu mafatiha khaza'in al-ardi, wallahi an bani mabudi na taskar duniya gaba ɗaya. Wa inni wallahi, na rantse da Allah, ma akhafu alaikum an tushriku. Wallahi ce na san tarbiyyar da ne muku, ban tsammanin ku shirka ba, ku shirka ba magana shirka bace ba, koyi ko riƙa tunanin wai Allah ba Allah ba ne ba. A'a, manzo Allah yanda ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'u tabi'una, har karatu ya zo yanzu wurin malaman mu, har gaba da yanzu manzo Allah bai jin tsoron mai shirka. Wanda kaga ya zama mushriki, lalacewa ce ta samu shi. Amma kai matsayinka na al'umma manzo Allah, kai shirka ka ɗauki Allah ba Allah ba, manzo Allah ce ban jin maka wannan tsoron. Sai dai walakin ni ina, sai dai ni akhafu alaikum an tanafasu fiha, ina ji maku tsoro ku riƙa gasa da tsere tsere wurin neman duniya, nan za ku halaka. Nan za a haɗa tarko, in wannan na so wannan na so, sai wannan ya kashe wannan. Nan za a riƙa tanafusi tanafusi wurin son duniya, nan za ku riƙa halakar da kanku. Ah, to yanzu ka lura, in an kama mutum me ake cewa akai? Shi ne wannan tanafusi ne ai, kowa so yake ji daɗi. Manzo Allah ce to wannan nake ji muku tsoro. Wani Abdullahi Ibn Umar ibn Am radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Amr Allah ya kara mashi yadda yake cewa manzon Allah kira da amincin Allah kala ya ce a to yawa da ko ni karatu can da na ce za mu wa wuditu shafa'a, an gan shi ko? Wa wuditu shafa'a, an bani ceto. Zamu kuma cikin sharhi, ba mu taɓa shiga cikin sharhi ba sai ko. To yana da kyau mu bi shi, shi yasa na ga za mu bi shi. Manzo ce an bani ceto al'uzma. Walahu sallallahu alaihi wasallam shafa'atun, manzo Allah da ceto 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 da yawa. Ulaha, ceton farko na manzon Allah, hiya fil fasli baina ahli al mawqif. Manzo Allah zai yi ceto tsakanin ɗan tsayuwan kiyama, ahli mawqif gaba ɗaya, duk duniya gaba ɗaya an haɗu da mutane da aljannu. Ina yafza'una ilaihi, lokacin da mutane suka razana suka tayi wurin manzon Allah, ba'da al-anbiya'i alaihimus salam, bayan annabawa an je wurin su sun ce ba za su yi ba. To nan shine ceton farko da manzon Allah zai fara shi. Na biyun su fi jama'atin yadkhuluna aljannata bighairi hisabin. Ceto na biyu, manzon Allah zai fara ware musu mutane ce tai aljanna. Kuma in sun ce aljanna, ka san sai an biya wurin awo ko? So su ba a masa awon aiki, saboda takarda aka ba su daga ƙoli. Mala'iku ba su cewa ku zo nan a auna ku. Ai ko nan duniya kana ganin irin wannan isarin ko? Kuna nan kuna bin layi, sai a zo da wani da mota, sai a shiga da shi ta can baya, sai ya shiga ya gama abin da yake, kuna nan tsaye kuna ta jibi. To manzan Allah yin Allah a ranar gobe kiyama zai zaɓo su bayan Allah. Su wannan 'yan aljanna ne, babu hisabi, babu azaba, babu komai. Kawai sai dai su riƙa shiga aljanna. Sai ma sun shiga su ce wai ina siraɗin yake, ina mizanin yake, duk ban sani ba. Ai kun mutu. Allah sa mu cikin su. Wa hadhihi hiya allati qablaha, wannan gabaninta min khasa'isihi alayhi salam. Wannan ita wannan hususiya ce ta manzon Allah. Ita ce hususiya ta manzon Allah. Wasalisa, Fi unasin istahaqqu duhulan nar fala yadkhulunaha. Ceto na uku da manzon Allah zai yi, zai ceto ga mutane sun cancanci kawai a wuta da su, amma manzon Allah ya sa baki, sai Allah ce to na yi musu, su sun cancanta, ba su da wani dama sai dai wurin Allah, sai dai shiga wuta. Amma da manzon Allah ya ce Allah ya yahe musu, na cece su, manzon Allah ya ce to an baka su ya Rasulullah. Warabi'a fi unasin dakhalu an-nara fa yakhrujuna minha. Ceto na huɗu wanda an biya gidan wuta, amma manzo Allah ya shiga ya ce da wani da wani da wani ku fito, aka wasa azabi aka kai aljanna, amma an je gidan wuta an yi belin aka yi. Wal khamisatu, ta biyar, rafu darajati unasin fil janna, daga darajojin wasu mutane a gidan aljanna. In ka shiga aljanna kana ainihin hawa na ɗaya, sai manzo Allah ce a kai ka hawa na 1000 inda suke, yana son ya ganka can gurin. Duk wannan matakan sai ka yi aiki ka wuce su, amma dai sai a naɗe sai a kai ka can inda manzo Allah ya sa kai. Wa qala Nawawi wa yajuzu an takuna salisa, wannan ya kamata a ce ita ce ceto ta uku. Wal khamisatu, ta biyar, aidan min khasa'isihi, ita ma wannan khususiyya ce ta manzo Allah. Shi kadai ne gidan aljanna zai zo ce wai ina wanda ban gan shi ba, a ce ya Rasulullah yana can gida na ɗaya, za a ce a kawo man shi nan gurin. Shi kadai ke da wannan khususiyya ce ta manzo Allah. Wasadisa takhfiful azabi amman istahaqqa al-khulud fiha. Manzo Allah zai nemi Allah ta'ala ya sauƙaƙa ma wasu ƴan wuta da suka cancanci shiga wuta sauƙin azaba. Shi ma ceto ne. Ka Abi Ɗalibin, kama fi haƙƙin Abi Ɗalibin, kamar yadda haƙƙin Abu Ɗalib, Abu Ɗalib duk a tara ƴan wutar duniya gaba ɗaya, lalle haƙiƙa an ce zai shiga wuta, amma wannan ba a shiga cikin gaban al'amarin Allah. In Allah ta'ala ya so kuma yana iya mai wani canji, amma ƙada'an mafi yawan malamai sun tafi akan haka, Abu Ɗalibin zai shiga wuta. Amma wasu malaman kuma sun tabbatar da cewa a'a, za a tseratar da shi, ba zai shiga wuta ba. A wani malami ya ƙoƙarin rubuta littafi a sanar maɗalibi fi najati Abi Ɗalibin, littafi ne mustaqillin, a sanar maɗalib fi najati Abi Ɗalibin, ya kawo hujjoji. To in ma ya inganta cewa Abu Ɗalib zai shiga wuta, to ala ayyata halin manzo Allah ya roƙa mai sauƙin azaba. Duk duniya gaba ɗaya duk wani ɗan wuta, Abu Ɗalib ya yi sauƙin azaba. Shi za a yi mai takalmin kwabashis na wuta ne kawai, kwabashis na wuta za a yi mai, amma kwabrin shi bai ci da wuta, gwiwar shi ba wuta, cinyarsa ba wuta, ƙugun shi ba wuta, nan gaba a kawai kwabashis na wuta ne aka yi mai takalmin wuta. Amma dan bala'i irin na wuta, ƙwaƙwalwar shi tana haɓaka. A kuma shine mahi sauƙi fa wannan. Wannan shine mahi sauƙi. A to wani ƙaton kahurin za a yi ma haƙorin shi ya kai Uhudu. Haƙori ɗaya ya kai dutsen Uhudu. To ina ga haƙori 36. Ya suke kuma duk kuma ba wani baki zai ɗauke sa kankame man baki. Wannan bakin wani irin kai zai ɗauki wannan bakin? Wannan kan wani irin wuya zai rungumai? Wannan wuyan wani irin jiki zai ɗauke shi? Yasa in ɗan wuta ya shiga wuta za a yi wani irin rikakken jiki ta ko ina bugun shi ake. Yanzu ko yanzu nan duniya mutum yake jiki, ai da an zabgo bulala ka dan shige ba shi za a ɗura ma. Shi mai jiki ko ta ina wahala zai sha. Misali ko nan duniya ana gudu wa ke wahala? In ana zahi wa ke wahala? In an shiga matsatsi wa ke wahala? Kai in tsaba yunwa ta yunwa da kai mai ɗan jiki da shi ya ake? Ai ko wahala. To manzon Allah irin can Allah zai wannan ceto ga 'yan wuta, Allah kiyaye mu. Samina shafa'atu liman sabara ala lawa'il Madina. Ceto na takwas, manzo Allah zai ceto ga duk mutanen suka yi haƙuri akan tsananin wahalhalun da ke zaune a Madina. Madina tana da wahalar zama sai da manzo Allah ya koma. Sahabbai suka yi ta masassara. Suka yi ta masassaru, suka yi ta kai mu da ma mu koma Makka mu. Saboda Madina wahala, masassara, har yana manzo Allah ya roki Allah, Allah ka ɗauki wannan masassara da rashin lafiyar nan ka kai ta can ainihin Ɗa'ifa. Allah ka maido jin kyakkyawan yanayin Ɗa'ifa, ka maido shi Madina, sannan aka samu sauƙi.
Har sai na Abakar, har sai na Bilalu, duka ba wanda bai yi waƙoƙi ba akan yana begen ya koma ma Makka. Fala aridan yawman, menene can abin nan, wahala yabdu walli shamatun wa dafilu. Can Imamu Malik ya kawo wannan baitutukan a cikin ainihin tamanni da suke masu koma Madina da su koma Makka. To manzo Allah ya ceto ga wanda ya haƙuri akan ta wannan tsanance tsanance na Madina. Wa tasiya shafa'atuhu li fathi babil janna kama rawahu Muslim. Ceto na tara, manzon Allah zai ceto, ya ceto. Duk an zo aljanna ba mai shiga har sai manzo Allah ya buɗe ƙofa. Shi ma ceto ne. Da Allah ya ce ka tai aljanna, manzo Allah bai buɗe ƙofar aljanna ba, sai dai ka je ka tsaya bakin ƙofar aljanna ka tsaye. Eh, ƙwarai ku. Amma shine alfatihu lima ugulika. Wannan mabudin na wurin shi. Shi zai buɗe aljanna. Aljannatu muharramatun alal umami wa anbiya'ihim hatta adkhulaha ana wa ummati. Haka ya ce. Ba mai shiga aljanna sai na fara shiga da al'umma ta sannan kowa biyu. A ga ya buɗe a shiga, ai shi ma ceto ne. Sannan al'ashira shafa'atu liman zarahu sallallahu alaihi wasallam. Allah ci da mu. Ceton manzon Allah ga duk wanda ya je ziyarar manzon Allah. Duk wanda ya je ziyarar manzon Allah, ka je da gaskiyar niyya, to kana cikin ceton manzon Allah. Shi yasa da ka je ka yawaita talarru'i wannan wurin, nan ake samun abin da ake samu kuma nan ake rasawa. Nan ne sirrin. Amma duk inda zaka je, in nan baka da baka gyara wannan tahiyar ba nan, to duk inda ka je can yawo ka je wallahi. In baka gyara tahiyar ka nan ba, in takardunka ba su yi kyau nan wurin ba, to wallahi duk inda ka je yawo ka je. Ka je kawai ka dawo ne. To manzon Allah yawancin Allah ziyara shi to ceto ne. Duk wanda ya je ziyarar manzon Allah, manzon Allah ce na sa shi cikin ceto. Lima ruwiya an Ibn Huzaimata fi sahih an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo ya ce man zara kabari. Ka ji ma saboda sauƙin lamarin, bai ce man zara ne ba, sai ce man zara kabari, wanda ya ziyarci makwanci na, wajabat lahu shafa'ati, ni kau lalle sai na cece shi. Duk wanda ya ziyarci makwanci na yana cece shi. To ai sai mai so, sai mai son shi zai je wurin shi. Wanda bai so ai bai zuwa. Wal hadiyatu asharata 11, shafa'atuhu liman ajaba al mu'azzina, ceton manzon Allah da zai ga wanda ya karɓa maladan, wa salla alaihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yayi salati ga manzon Allah, lima fi sahihaini min qawlihi sallallahu alaihi wasallam halat lahu shafa'ati. Duk wanda ya ji ladan na kiran sallah, ya kwaikwayi ladan, bayan ya gama kwaikwayon ladan kuma ya bi da salati ga manzon Allah, manzon Allah ce halat lahu shafa'ati, ceto na ta halitta gare shi. Allah ya sa mu dace, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi wa an Abdullahi Ibn Umar ko ibn Amr radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala.